بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna muna wannan lokaci. Yau muna 24 ga watan 4 miladiya a hijiriya shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 ko? Na'am, miladiya shekara 2024. Alhamdulillah. Karatu zai ci gaba wannan littafi mai albarka, littafin Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har yanzu ba mu gushe ba muna bayani game da sahabi da ake ce ma Aminul Umma, ma'ana Aminu hadhihi umma, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya masa lakabi. Shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. A darasin da ya gabata mun karanta gudunmawar da ya ba da a musulunci a babi na jihadi ranar Uhud, ranar Badr. Ƙarshe muka shigo game da wata karama da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, wadda mun karanto tun daga farkon kisan har zuwa ƙarshe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A wannan gaba muka ce ita karama wani yakan iya yana da karamar ma bai san yana da ita ba, kyauta ce daga Allah. Kuma karamar tana samuwa daga waliyan Allah. Ko muka ce idan ka ce waliyin Allah ba wasu mutane ne daban waɗanda aka cire su cewa wa'annan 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 ba. Kai ma kana iya zamowa waliyin Allah. Idan ba ka yadda kai waliyin Allah ba ne, to sai a shigar da kai daga cikin saɓanin waliyin, sai ka zo da opposite ɗin na waliyi. Waliyi masoyi ne. Idan ka ce kai ba waliyin Allah ba ne, kai wane ne kai? Kai maƙiyin Allah ne kenan. Muka yi magana cewa waliyan Allah, Allah ya siffanta su a cikin Alƙur'ani yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai suwaye ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah babu tsoro tattare da su, haka ma ba sa bakin ciki. Su ne waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna tsoron Allah. Wannan shine waliyin Allah, wanda zai bi dokoki na Allah subhanahu wataala. To wannan wali ne Allah ke cewa, manzo Allah ke cewa, Allah ya faɗa a cikin hadisul kursi, man aza ko adani waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya nuna ƙiyayyansa ga wani waliyi masoyin Allah wanda ke bin dokoki na Allah subhanahu wataala, wanda ya yadda da tsarin Allah da tsarin manzon Allah, yake tafiya ba karkata, masoyi na Allah, masoyi na manzon Allah, to Allah ce ya faɗa masa ya ɗau alkawarin yaƙi da shi. Wannan ba wani mutum ne na daban ba. Walitaka bai da alaka da rawani, bai da alaka da alkyabba, bai da alaka da babban riga. Walitaka aiki ne. Kisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abarra. Wani lokacin zaka ga mutum ash'ath, yanayinsa bai da kyau. Duk idan ka kalli abin nan gashin kansa, bai samu lokacin da ya wanka ba dace ya taji gashinsa. Agbara duk jikinsa da kura, kila zaka gan shi kare na shi, kana ganin ba kowa ba ne ba shi. Amma manzala ce irin wannan mutum kuma law aqsama ala Allah, Da yayi rantsuwa da Allah cewa wallahi sai an yi kaza, la abarrahu, saboda kasancewansa waliyin Allah, sai Allah ya barrantar da rantsuwar da yayi. Kaga she walitaka ba a riga ba ne, ba a hula bace, ba a rawani ba ne, ba aiki ne. Aiki mutum ke yi har ya kai wannan matsayi manzali na walitaka. Allah ya samu daga cikin waliyansa. Na'am, shafi na 99 a wannan littafin yau za mu tashi wa mimma wa'izihi. Malam zai karanta da mu wani abu daga cikin wa'azi, irin wa'azuzzuka da Abu Ubaida bin Jarrah yake yi. Ba duka ba, sai sa ya ce wa min, wannan at-tab'id kenan, haka malamai suke ce masa min at-tab'id. Wani abu, wani sashi daga cikin irin yanda yake wa'azi. Malam ya ce an Abil Hasan Imran ibn Namran anna Aba Ubaidata kana yasiru fil askar. Wannan Abul Hasan alkunya ɗinsa kenan ana ce, amma asalin sunansa Imran ibn Namiran, shi ke ba mu labari. Yace anna Aba Ubaida, ya ce lalle Abu Ubaida kana yasiru fil askar, ya kasance yana tafiya a cikin askar, ma'ana cikin runduna na sojoji inda suka kafa tanti tanti suna ciki. Suna ciki sai shi yana yawo, yana tafiya, yana wa'azi. Wa'azinsa ba sai dole an zo an tattaru ana sauraron sa ba. Yana wa'azi inda kake ma muryar wa'azin, muryar zai biyo ka har inda kake. Me yake cewa? Fa yaqulu, sai yana cewa ala, ya ce ku saurara, rubba mubayyidin li thiyabi mudannisin lidini. Yace wasu lokaci, wasu lokutan ko sau da yawa zaka samu mubayyidin li thiyabi, wanda yake tsabtace tufafinsa. Idan farin tufafi ne zaka same shi fari ƙas. Da fatan muna fahimta. Baya taba yadda wani datti ya taba wannan farin tufafin da ya saka. Yanzu kaga akwai tsaftace jiki, akwai tsaftace tufafi. Sai ce amma sau da yawa zaka samu irin wa'annan mutanen mudannisin lidini, amma game da addininsa akwai datti. Da fatan muna fahimta. Ba tsaftace tufafi shine abin da ake buƙata da farko ba, tsaftace addini. Kuma tsaftar addini na samuwa ne daga tsaftace zuciya. Idan mutum ya tsaftace zuciyarsa sai addininsa ya tsaftata. Bayan an samu tsaftar addini sai kullum sai a zo a yi maganar tsaftar tufafin da aka saka. Saboda kaga wannan tufafi da muke sakawa, kaga wannan fatar gangan jikin da kake gani, duk waɗannan ba su ne kai ba, zuciyarka ita ce asalinka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa, ya ce ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha al jasad kullu. Kuka ce saluha, amma al asah salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu. Yace ala huwa al qalb. Yace a gangan jiki akwai wata tsoka ɗan ƙarama, ba ta kai ka sa baki kawai ka tattauna shi kenan an gama da ita ba. Yace kaga wannan tsokar idan ta gyaru gangan jiki ga baki ɗaya ya gyaru, idan ta lalace gangan jiki ga baki ɗaya ya lalace. Ala, ya ce ku saurara ku ji, wannan tsokar huwal qalba, zuciya ke. Jama'a mun fahimta? Ashe idan aka samu zuciyarka ta gyaru, dalilin cewa kamar ka samu addini kenan. Yasa yana cewa sau da dama zaka ga waɗanda suke tsaftace tufafinsu mudannisan lidini, zaka samu addininsu yana cakule da me? Da danas, da ƙazanta, da datti. Sai ya ce ala rubba mukrimin li nafsi. Sau da dama za ka samu wanda yake karrama, yake girmama kansa, yana ganin kansa shi ya isa, shi ne wani, shi ne alhaji wani, shi ne mai martaba wani, Shine yan labai wani, shine mai kaza. Wa huwa laha muhinun, alhalin shi game da wannan ran wulaƙanta ran yake. Kaga mutum yana girmama kansa da kansa, yana kambama kansa, yana ga cewa ya isa. Ai akwai waɗanda yau da zaka ce salamu alaikum baka iya mika masa hannu ku gaisa da shi saboda matsayinsa ya wuce ko? Sai dai a dan tsunku ya haka ko? Wani ma har a kai ga ruku'u, wani aje har ga sujudu, wani har a kwanta. Yukrimu nafsa, shi ga cewa kamar wannan yana karrama kansa ne, yana ganin cewa isa ce. Amma wa huwa laha muhinu, amma shi game da wannan ran, game da kansa da kansa, muhinu, yana wulaƙanta kansa ne bai sani ba. Duk iya karamcinka da girmanka da matsayinka da ganin inda kake baka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ko da akwai. Amma mun karanta annabin Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi zai shigo cikin masallaci da shi da Ahlus suffa masu kwana masallaci. Abu Huraira yana ba mu labari ce idan sun kai lokacin da idan ba a ci abinci gidan manzon Allah ba, su a masallaci ba su ci abinci ba. To idan an zo da abincin, aka aje abincin, me manzon Allah ke yi? Sai su ce manzon Allah zai durkusa a gwiwowinsa haka, an zagaye abincin da manzon Allah, wannan ya sa hannu haka, hannunsa ke shiga yana fitar su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faman ant? Idan har kana ganin cewa kamar matsayinka ya wuce, baka ganin wani, ai wani ba kaza mun, lokacin wulaƙanta kanka ke, kaskantar da kanka ke, ba girmama kanka ke ba. Muna da akunaka alfarq, akwai inda abin mutum zai ce a wani yana girmama kansa, wannan daban. Akwai abin da kuma lokaci wannan ba girmama kai ba ne, girman kai ne. Don shi zaka cewa mutum yana tsammanin cewa yana girmama kansa, alhalin wulaƙanta da kuma kaskantar da kansa yake yi. Sai ce badiru sayyi'atil qadimat bil hasanatil hadithat. Abu Ubaida sai kamar yadda Imran bin Namran yake ba mu labari, ya ce sai Abu Ubaida ya ce badiru, ya ce ku gaggauta as-sayyi'atil qadimat, wannan munanan ayyuka da kuka yi a baya da daddun nan, ku gaggauta bil hasanatil hadithati, ku zo da kyawawan ayyuka na kusa-kusa saboda ku goge wa'ancan munanan da kuka yi a baya. Wannan magana sa ai daidai take da faɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake cewa ittaqillaha haythuma kunt wa atbi' as-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Kaga atbi' as-sayyi'a al-hasana. Allah ce wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'at. Sai ka yi amfani da kyakkyawan aiki sai ka shafe mummuna. Duk lokacin da ka aikata wani abu da yake mummunan aiki ne, gaggauta yin kyakkyawan aiki, saboda kyakkyawan aiki suna tafiyar da munanan aiki. Innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. To shi ne maganar sa da yake cewa wa badiru sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadithati. Mafhum? Iya inda malamin ya tsaya mana kenan a bayaninsa, amma akwai ƙari idan ka duba asalin bayanin sai na cewa falau anna ahadakum akhta ma bayna as-samawati wal ard kuma bainahu wa bayna as-samawati wal ard. Yace da ɗayanku zai kuskure, kuskuren da ke tsakanin sama da ƙasa duk gabaki ɗayansu da kuskure, thumma amila hasana, sa'annan bayan daga baya sai zo ya aikata kyakkyawan aiki, la'alat fawqa sayyi'atihi hatta takharahun, da sai wannan kyakkyawan ya rinjaye dukkanin munanan aikin da mutum yayi. Kaga nan kada mutum ya ga cewa kamar munanan ayyukansa sun yi yawa. Abinda ma nake sai karanta da muku, kace na yi wannan, na yi wannan, na yi wancan, na yi wancan, shin Allah ta'ala zai gafarta mu? Gaggawan komawa ga Allah, ka yi amfani da kyawawan ayyuka sai su goge maka munanan. Za ka wayi gari kamar baka yi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, saboda me?
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ce ka ce musu ya ku bayina alladhina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka ɓarnatar da kawunansu don mummunan aiki idan kai kanka kawo ba kawo Allah ba. Duk iya yawan mummunan abin da kai da laifi, la taqnatu min rahmatillahi, inda Allah ce kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah. Rahmar Allah tana nan. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmar Allah ta yalwaci komai. Fahimtum? To wannan na da ɗaya daga cikin wa'azuzzuka da Abu Ubaida ibn Jarrah yakan yi ko yake yi domin ya jawo abin hankulan jama'a, kada mutum ya yi tsammanin cewa munanan aikinsa sun yawa Allah ba zai gafarta masa ba. Allah mai gafara ne. Allah ta ya samu dace. Mun fahimci wannan wa'azin? Kaga wa'azi ne kyakkyawa kuma mai kyau, al-mau'izatul hasana. Ai manzo cewa ke bashiru wala tunfiru. Ku zamo masu ma mutane bushara, kada ku zo masu koran mutane. Ba a kora, kira ake. Da fatan muna fahimta. Lokacin da mutum yake aikata mummunan aiki, duk iya girman aikinsa kada ka ce ba ka ba rahmar Allah. Kira shi ka ce masa Allah ta'ala zai gafarta maka. Amma idan ka ce bai da rahma, sai ce to tunda babu rahma me ya rage? Zai ci gaba da yi. Sai da rahmar ba hannuna take ba, ba hannunka take ba, rahma ta Allah ce. Allah ta'ala shi ke rahma yanda ya ga dama. Da shi addini kira ake, ba a koran mutane. Idan mutum na aikata aiki, kada ka ce wani dan wuta ne, ka ce irin aikin mutanen wuta ne, ka gyara saboda kada ka mutu akan wannan aiki. Saboda innamal a'mal bil khawatim, aiki da ake kafa dalili akan shi shine abin da mutum ya cika akan sa. Ka ce aiki kaza da kake yi tsakani da Allah, wannan aiki ba aiki ne irin na mutanen kirki ba. Manzon Allah ya faɗa, ayan Alkur'ani ta ce kaza, sai ka kira mutum. Amma kada ka ce kai tsaye dan wuta ne tunda yana yi. Ka sanya ƙarshen rayuwarsa ta kasance? Kai ɗin kuma ka sanya ƙarshen rayuwarka za ta kasance? Ka manta da hadithin Annabi Muhammad da yake cewa fa wallazi nafsi biyadi inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulu ahli al-janna fayadkhuluha. Ka manta da wannan hadithin? Mutum zai zo kaga cewa kamar dan wuta ne, duk wani aiki duk inda ake asha sai ka same shi wannan gurin. Su ne ‘yan ajo, su ne ‘yan dambe, su ne ‘yan karta, su ne ‘yan ka, duk dai wani mummunan aiki za ka same shi wannan gurin. Har kana tsammanin kila cewa kamar wani ya riga ya tafi, sai yana dab mutuwa ta kusa da shi, gaba da sai Allah ya ganar da shi, sai ya bar wa'annan ayyukan gabaki da sai ya koma sharan masallaci. Ba aikin Allah ba ne? Ya zama ladanin masallacin anguwan kullum sahun farko shine shi ke tunatar da kai lokacin sallah. Yana iya fara wannan bayan sati ɗaya sace Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kaga duk abin da aka ta a baya duk gabaki da sun tafi a banza, Allah ya fi masa. Ƙarshen da yi aikin innamal a'malu bil khawatim. Sai kaga wani yana aikata aiki da mutanen aljanna, kullum shine masallaci, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai ana dab da ya kusa mutuwa, wataƙila sai wata jarrabawa ta same shi a rayuwa. Jarrabawan tana bayyana gare shi a rayuwar, sai ga cewa ya je ni ce kai mu fa mun jima fa muna abin har yanzu kamar Allah bai san muna yi ba. To shikenan bari ba kansa hutu, wala Allah daga baya sai dawo. Ya shiga hutun, ya daina aikin Allah, ya koma aikin shi din, sai mutuwa ta same shi. Kaga sabaqa alaihi alkitab kenan, fa amila bi amali ahli an-nar fa dakhalaha. Subhanallah, a'adana Allah, Allah ta'ala ya mana kariya. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Dan shi kada ka yanke ma wani hukunci cewa dan wuta ne shi ko dan kaza ne, a'a. Sai dai abin da mutum ke aikatawa na mummuka ce wannan aiki irin aikin mutanen wuta ne, a gyara, saboda manzon Allah ya ce, Allah ta'ala ce. Mu fahimtum? Na'am. Zuhduhu, yanzu malam zai nuna mana gudun duniyarsa. Abu Ubaida bin al-Jarrah ba duniya yake ƙauna ba. Kana fahimta? Ba duniya ce a gabansa ba. Dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, ya ce Akwai ba kafirci nake jiya muku tsoro ba, kada Allah ta'ala zai shimfiɗa muku duniya. Idan an samu duniya har a manta da lahira, sai a fitinu da duniya. Yanzu a mun fitinu da duniya ba, za ka samu da zai tashi tun safiya har yammaci bai samu wani majalisi na Alkur'ani ya samu aya ɗaya biyu ya karanta ya san ma'anarsa ba, ba na rana ɗaya ba. Kai wani in ka ga alaka sa da Alkur'ani sai kila an shiga Ramadan, min Ramadan ila Ramadan khalas. To wani baka baki ɗaya. Yasa malamai suna cewa kada ka yadda a matsayinka na musulmi, ko in ka yadda kana musulmi ka mutu baka iya karatun Alkur'ani ba, ka mutu baka iya karanta Alkur'ani, littafin da Allah ya saukar wa manzon Allah zuwa gare ka kai musulmi ba, ka shiga wahala. Ina tabbatar maka in baka iya karatun Alkur'ani ba, zaka ci wuya a kabarinka ko. To shi Alkur'ani shafi'i ne ko? To wanda bai iya karanta Qur'anin ba, ta ya zai san ma'anar? Ba sai an karanta an gano ma'ana kafin a yi abin da ake buƙata ba. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, da zaka zo kai kana ƙoƙarin ka ga cewa ka iya, kana zuwa majalis na Alqur'ani, Qur'ani na wahal da kai kana yi, ba za saka cikin wannan ba sai karatun Alqur'ani ba. Amma kai baka iya ba kuma baka zuwa majalisin. Allah ta'ala ya samu dace. Amma idan da za zo maganar duniya ne, duk babu kamfani da baka sani ba a Lagos. Ba maki mai da ka san Lagos ba ka san garin ku ba haka. Kamfani guri kaza, a kamfani kaza, ai da kana ɗaukan mota guri kaza, daidai kaza kana tsaka ta hannun hagunka ka shiga duk wani kamfani sai ka abin ɗinsa. Amma ba ka iya kwatanta wani abu Alƙur'ani. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am, Abu Ubaida bin Jarrah ba mai kwaɗayin duniya ba ne. Me dalili? An Hisham bin Urwa an abihi qal, Urwa ya ce qadima Umar Sham fatalaqahu al-umara, ay umara ajnad. Umar ya je garin Sham lokacin su Abu Ubaida suna Sham, kuma Abu Ubaida shine kusan shugaba na tafiyar gabaki ɗaya, na rundunan gabaki ɗaya, amma akwai shugabanni daban-daban. Da Umar ya isa garin Sham, fatalaqahu al-umara, ay fatalaqahu umara'ul ajnad, umara al-ajnad, sai shugabanni na runduna sai suka haɗu da Umar dan Khattab. Kowa yana aka je aka haɗu da shi. Wal uzama, ay uzama ahl ard, sai manya manyan wannan garin duk gaba ɗaya aka fito aka haɗu da Umar. Umar sai kalli duk ga manyan gabaki ɗaya kowa ya zo, amma bai ga Abu Ubaida ba. Sai ce aina akhi, ina dan uwana? Qalu man, sai suka ce wa? Sai ya ce Abu Ubaida. Shine aina akhi Abu Ubaida, ina dan uwana Abu Ubaida. Qalu, sai suka ce mishi ya'tika al'an, kada ka damu, yanzu nan zai zo maka. Ana nan zuwa can sai ga Abu Ubaida zuwa. Qala faja'a ala naqatin, sai ya zo yana kan wata taguwa mahfumatin bihabalin, wadda an sa mata igiya a hanci. Ana fahimta? Ai ju'ila ala anfiha al-khatam, ina an sa mata a igiyar da ake sakawa na linzami, saka sa mata ta hanci, yana kanta yana zuwa. Kaga ya siffanta ma irin raƙumin da yake kai. Fa sallama alaihi, da ya kai sai ma Umar sallama. Umar sai an sa masa sallama. Thumma qala lin-nasi, daidai lokacin sai Umar ya ce wa dagowan jama'a, in sarifu anna, yanzu kuna iya tafiya. In zai zauna da shugaban shine wa Abu Ubaida. Da suka ci gaba da hira daga nan, fasara ma'ahu hatta ata manzilahu, sai ya tafi, suka yi ta tafiya da shi da Abu Ubaida har gidan da yake masaukin Abu Ubaida, shugaba fa na wancan zamanin, ka ɗauke shi a matsayin ambasada. Da fatan muna fahimta. Fa nazala alaihi, sai suka shiga wannan gidan suka sauka masaukin da shi Abu Ubaida yake. Falam yara fi baitihi, ku ji abin da Umar ya shiga gidan Abu Ubaida, Babu wani abin da ya gani kayan alatu na jin daɗi a matsayinsa na shugaba zai ce a kamin, a kamun, a kamun. Babu abin da ya gani illa saifahu, sai takobin sai gani a rataye. Wa tursahu, turs shine ima ya kasance hula ko abin da ke cewa garkuwa wanda ke kare kansa lokacin da in ana lokacin yaki. Wa rihlahu, da kuma sirdinsa wanda ke ɗora wa abin hawansa. Su ne kaɗai a ɗakinsa. Wallan nasu ɗakin ka iya abin da kenan kenan. Shugaba iya abin da Umar ya gani a ɗakinsa kenan, ba ya maganin abin shimfiɗa ba. Yau bara baka chairman, kai chairman ma ka jinsa wanne abin nan ƙaramin nan ma, bara baka kansila. Za ki da ka bar ɗakin ka a haka? To wannan gwamna ne. Da fatan muna fahimta, iya abin da ke ɗakin sa kenan. Umar dan Khattab sai ce, fa qala lahu Umar, law ittakhadhta mata'an. Yace a'a ya Abu Ubaida, law ittakhadhta mata'an, da ka ɗau wasu irin wasu kayan jin daɗi kai maka kawo ɗakin ka. Aw ya ce law ittakhadhta shay'an, ko ka ɗauko wani abu daga cikin kayan da ake da su kai mai kasance ɗakin ka kai ma akwai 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 akwai. Da fata na fahimta. Qala, mu ji amsar da ba Umar sai ce ya amiral mu'minin, inna hadha sayuballighna al-maqil. Yace kaga iya wanda ka gani nan, ai sayuballighna ay yakfina al-maqil. Suka ce wannan al-maqil kalmar nan ai kinayatan anil ajal, wannan zai isa har lokacin da ajali zai zo mun, don shi ba sai na samu na bana ƙara ba, in tara in yi mai da su. Yana tabbatar mana, ni dai ina da tabbacin cewa yanzu masallacin nan yadda ake cika ake sa ce kamar kai zo an baka shugabancin masallacin nan, kai aka wakilta ɓangaren kuɗi, kuma kana daman kai komai da kuɗin, an baka da matsala. Shugabanci an yarje maka wannan, komai ka taɓa ciki halak malak, la tus'al anhu, ba za a tambaye ka ba. Kai dai idan ana bukatan wani abu a yi aikin masallaci, ya zamana an samu wani abu. Wala Abdurrahman, ya za a yi? E fantamawa za a yi sosai. Ka ci wancan kashin to an amince maka. To kaga shi wannan shugaba na ƙololuwa yake ce masa da ka cire daga cikin kayan da ake da shi wani abu ka je ka yi amfani da shi, sai ce a'a, kaga ɗan abun da ka gani nan sayuballighna al-maqil, ya ishe mu rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwar. Kasancewa tabbas wannan la duniya yurid, ba duniya yake nufi ba, manufarsa ba duniya ba ne, qasduhu ba duniya ba ne, manufarsa ba duniya ba ne. Tabbas wa'annan sun karantu a makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Manzon Allah wanda ya shugabanci duniya, wanda babu shugaba irinsa, hatta mushrikai suna faɗa, kai hatta waɗanda suke manya-manyan sarakuna sun tabbatar da cewa babu wani shugaba da mabiyansa suke masa biyayya sau da kafa irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan wannan shugaban ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi yana tafiya, yana ya zo aka mai shimfiɗa a irin tabarman nan ta kaba, manzon Allah kwanta a kanta, ya tashi duk ta yi ta zazzana jikinsa. Kai zaka daga kwanta a wannan tabarman a yau, in ba ka ce an sa maka filu da waye waye ka ɗan shi shimfiɗa dan ka ɗan ji laushi laushi ba. Sabai suka ce manzon Allah, dan maka shimfiɗa mai laushi kai ma ka ɗan ji kamar yadda ake ma sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza. Sai ce ma ana wa duniya, mali wal dunya, wa ma ana wa dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Yadda nake a duniya kamar matafiyi ne wanda yake kan abun hawa, ana tsananin rana, sai ya samu wata inuwar bishiya sai ya kwanta ya huta. Bayan ya gama huta me zai yi? Thumma raha wa tarakaha, sai ya tafi war inuwar inda ya same ta. Sai ce haka nake a duniya, to dan me zan ce sai ina tara wannan da wancan da wancan da wancan? Fa ma za ahtaj.
Wani mai iya magana cewa ad-dunya dhillun za'il, man rakana ilaiha jahil, yahwaha al-qalbu walakin yahdharuha al-mar'u al-aqil. Haka duniya take, duk inda ka so ta, ita kuma duniya baka san tsayarta ba sai lokacin da ka cewa ka fara santa, lokacin take baka baya. Idan kana son duniya ta bi ka inda kake yi, kamar mai da ta kamar ba bakin komai take ba, daga tana bin ka. Amma idan ka ce dole sai ka abin ɗinta, dole sai ka rayu irin yanda kake buƙata a duniyar, ita mata ce to yanzu zaka gane kuranka, ba ni baka. Allah ta'ala ya samu dace. To wa'annan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne suka yi karatu a makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda ba a yi mabiya annabawa irinsu ba, kuma ba za a taɓa yin irinsu ba. Dan shi idan kaga mutum yana ƙin su, dama ba musulmi ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na ƙarshe, ar-ridha bil qada. Ar-ridha bil qada, yarda da hukuncin Allah. Abu Ubaida yana ɗaya daga cikin mutane nan waɗanda duk wani abin da ya faru sun san cewa hukuncin Allah ne, kuma abin da Allah ya hukunta musu haka abin ke tabbatuwa. A shekara ta takwas bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ma'azatan a shekara ta 18, ba takwas, 18, 1 da 8, 18 kenan ko? Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya aika wasu sojoji zuwa Urdun, Jordan kenan ko? Ɓangaren Sham. Sai sanya shugabancin wannan sojojin a ƙarƙashin Abu Ubaida bin Jarrah. Da suka sauka garin a inda Umar ya aike su, ya aika su, akwai wani gari ana cewa wani garin Imwas. Sai cutar annoba sai ya haɗu wannan garin, aka fara mutuwa. Da labari ya je wa Umar bin Khattab cewa ga abin da ke faruwa, Umar yana ƙaunar Abu Ubaida, sai ya aika wasiƙa zuwa ga Abu Ubaida cewa ce ma Abu Ubaida ya yi gaggawan dawowa, wani abu ya bujiro kuma yana da bukatarsa. To Abu Ubaida yana jin wannan saƙon, ya san manufar Umar. To kuwar mu shiga mu ji wani irin amsa Abu Ubaida ya ba Umar. Malaci, indama intashara ta'un Imwas, lokacin da annoban Imwas ya yaɗu, wastashhada bihi khalqun kathir, jama'a da yawa sun mutu da wannan annoban. A musulmi an ce daidai wani lokacin mutum kusan 25,000 sun mutu da wannan annoban. A wani ƙaunin aka ce mutum 30,000 suka mutu saboda wannan annoba ɗin. Kamar yadda annoban corona ta faru kwanakin bayan nan ko wasu shekaru da suka wuce, wanda corona har zuwa Allah ba mu san sihhatul corona da kuma abin da isa ba, amma dai ya faru, an mutu, an mutu ko. To wancan lokacin fa'un Imwas, mutumin rai da suka mutu a cikin musulmi an samu kusan 25,000. Daga cikinsu akwai manya-manyan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda su ma sun rasu. Waqafa Abu Ubaida ta amama qada'illahi. Abu Ubaida lokacin sai ya tsaya akan zartarwan Allah, hukuncin Allah, kal jamal al asham, kai dai ka ce wani dutse ne mai tsawo kuma mai ƙarfi, wa tawdil azim, kamar babban dutse, la talinu lahu qanat amama amwajil bala, irin dutsen da duk iya gudun ruwa da irin kumfan da yake zuwa baya iya sanya dutsen yayi laushi. To haka Abu Ubaida ya tsaya. Yanzu malam ya siffanta tsayuwarsa da yanda ya tsaya, bai tsorata ba, bai ji ɗar a zuciyarsa cewa ya kamata ya bar wannan wajen ba tunda akwai annoba.
Ya yadda haka Allah ya hukunta kuma yana cikin hukuncin Allah. Imala ce bal yashummu minha ra'ihatar rida wa shahada, sai dai kawai shi abin da yake ji lokacin wannan a maza ya qala annoban, shi kamar yana jin ƙanshin maza ar-rida, yarda da hukuncin Allah, wa shahada, yana jin ƙanshin shahada. Saboda mu sani duk wanda ya mutu a annoba ya shahada. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Wani hadisi muttafaqun alaihi. At-ta'un shahadatu kulli muslim. Yace annoba ba shahadar kowane musulmi kenan, duk wanda ya mutu annoba. Idan zaka shiga gari, don saboda ai lokacin ma Umar bin Khattab ya taso da niyyar zai shiga wannan garin, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya gaya mishi ce manzon Allah ya ce idan kuka samu labarin ana annoba wata ƙasa kada ku shiga, in kuma dama kun shiga kada ku fita. To zai ce Umar kaga tunda ba mu shiga ba yanzu ba wajibi ba dole ba ne sai mun shiga, saboda haka mu koma. Sai Umar ya koma. To shi wannan sahabin yana wannan wajen malai ce wa a'tana darsan fi husni tikbal amrillahi ta'ala. Yace Abu Ubaida ya ba mu wani darasi a gurin kyakkyawan fuskantar al'amarin Allah, bisabril jamil, da kyakkyawar haƙuri. Kenan duk wani al'amari zo maka daga Allah, to ka ɗau darasi daga wannan abin da ya faru da su Abu Ubaida. In ka ɗau wannan darasin za ka samu darasi na haƙuri, kuma kyakkyawan haƙuri irin wanda ake buƙata. Malam ya ce ga abin da ya faru, an Tariq bin Shihab qal inna Umara kataba ila Abi Ubaida. Umar ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Ubaida fi ta'un, a lokacin da ake cikin wannan annoban nan, sai ce inni qad aradat li haja, ya ce wata haja ta bujiro min, wala ghina bi anka fiha, ko ba zan iya wadatuwa idan baka nan ba, dole sai kana nan a cikin wannan. Fa'ajjil ilayya, saboda haka ka gaggauta zuwa inda nake. Mun ji bayanin ko? Abu Ubaida sai ce malam sai falamma qara alkitab, lokacin da Abu Ubaida ya karanta littafin Umar bin Khattab, qala sai ya ce araftu hajata amiral mu'minin, ya ce na san menene hajarsa, meye bukatarsa da yake buƙatar cewa na ji. Yace innahu yuridu an yastabqiya ma laysa bibaqin, yana son ya tabbatar da abin da ba tabbatacce ba ne. Me ma'anar maganar sa? Yana son ya kare ni daga mutuwa wanda ni ko ba zan iya gujewa mutuwa ba. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Yanzu idan na gujewa mutuwar daga nan naje cin shi, mutuwa ba za ta sami ba. Kuma lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, babu abin da zai iya samu mu in dai ba abin da dama Allah ya rubuta mana ba. Ana fahimta? Yace abin da yake ganin Umar yana son ya wanzar da abin da ba mai wanzuwa ba ne, ya tabbatar da abin da ba mai tabbatuwa ba ne. Fa kataba ila Umar, sai sake rubuta wasiƙa shi ma zuwa cewa akai ma Umar. Me ya ce Umar a wasiƙar? Sai ce inni araftu hajatak, ya ce na san menene bukatanka, fa halilni min azimatik, da shi ne abin da ke so ka warware ni, ka cire ni daga manufarka, ba zan zo ba kenan. Fa inni jundun min ajnadil muslimin, saboda ni soja ne daga cikin sojojin musulmi. La arghabu bi nafsi anhum, ba zan so kaina na ƙyale su ba. Ina abin da zai same su ya same ni, damuwarsu damuwata. Da fata muna fahimta. Wani ce falamma qara Umaru alkitaba, lokacin da Umar ya karanta littafin, baka sai fashe da kuka. Sai waɗanda ke zagaye da Umar suka ce faqila lah, sai suka ce ma Umar mata Abu Ubaida, ko Abu Ubaida ya mutu ne? Qala, sai Umar ya ce la, bai mutu ba. Wa ka'annahu qad, ay mana wa ka'annahu mata, sai dai kamar dai zai mutu din, amma bai mutu ba. Da fatan muna fahimta. To duk da haka Umar bai tsaya ba, sai kuma sake rubuta masa wata wasiƙa.
Shi ne ya rubuta masa wasiƙa ta biyu, yana masa umarni da cewa to tunda ya zama haka, in ba zai zo ba, ya fita daga da ragowar musulmi daga ƙasan garin Imwas, ya samu wani wuri ya tafi da su, kada mutuwar a ta yawan me mutuwa. To sai ce ya yarda da wannan, sai ya fita da musulmin suka je wani gari, suka fita daga Imwas suka je wani gefe daban. Amma shi ya riga ya kamu da wannan cutar. To shi ya kai guri yana kwance bai da lafiya, sai ya yi wasiya cewa Mu'az bin Jabal ya shugabanci al'umma, ya shugabanci wani raguwar rundunar. Antum ma'i? Da shi a wannan rashin lafiyan ita ta kashe shi, wannan annoban ne a nan ya mutu. Ya yi shahada ko bai shahada ba? Inda manzala ce at-ta'un shahadatu kulli muslim. Kaga ya samu shahada, ya yadda da hukuncin Allah. Shi yasa malai ce ar-ridha bil qada. Shin kuna tsammanin da ya gudu wannan ranar ko da Umar Kashi ya tafi zai sa ya kauce wa mutuwar da Allah ya rubuta masa? Ba zai taba kaucewa ba, mutuwar dai sai an yi ta. Duk yadda aka yi, mutuwa ba san ta ake ba, ba mai jin daɗin ta, amma dole sai an yi. Yi wallahi. Kuma mutuwa za ta zo maka ne ba lokacin da kake tsammani ba, lokacin da kake kana sa daidai lokaci ka za ta zo min, a'a, ba lokacin da kai kake tunani za ta zo maka ba, lokacin da Allah ya tsara lokacin za ta zo maka. Sai za ga wani yana kwance bai da lafiya, sai ga cewa kan mai kula da shi din sai Allah ya ɗauke rayuwarsa, sai ya bar mara lafiya. Shekaran jiya muna magana da wani ɗan uwa daga cikin abokan karatu a nan, Allah ya mahaifinsa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama. Shi lokacin da isa akwai yayan mahaifinsa ya ba shekara 90 baya da wani abu, yana raye, sai ki so inda a ce shawara ake a mutu, da sai ce wa mutuwar ya bar wannan, ya bar ƙaninsa ya ɗauke shi. To ita kuma mutuwa ai ba shawara ake ba, ba lokacin da kai kake son ka mutu ba wanda kake son ya mutu ya yake mutuwa ba. Da ce wanda mutane wanda kake so ya mutu yake mutuwa, da waɗanda kuke son su mutu na san su da yawa da sun mutu kuma suna nan, sai ga Allah yana ta ƙara yana ƙara musu lafiya. Idan kana bibiyan kafafen sada zumunta za ga cewa matasa yanzu sun samu wani abu, a yi waƙa a ce kaza, wani ya mutu, wani ya mutu, kullum suna cewa ya mutu ko sai Allah yana ƙara mai lafiya, suna cewa mutu Allah ya ƙara mai lafiya. Kuma shugaba ne, ban san sunan shi wannan. Lokacin da ce ya mutu, lokacin kuma Allah ke ƙara mai lafiya. Ba ku san cewa kamar irin wannan shugabanni masu tsananta wannan Allah ya fi ba su tsawon rayuwa ba? Su ci karinsu ba babbaka, su yi duk iya abin da suka dama ba. Ku yi haƙuri, ku yi ta addu'a, ku koma ga Allah, Allah zai kawo da mafita gaba ɗaya. Amma da addu'ar ka ta waƙa ko addu'ar ka ta mene ba ta kashe shi ba, lokacin da Allah ya rubuta masa sai lokaci yayi. In ya ga dama kana ga yana tafiya ya haka ya haka kamar zai faɗi, zai ga cewa yana lafiya, sai ya samu lafiya ya gama shekaru sallam. Wani ma ya zo ya gama shekarun yana nan dai yana kallon ku. Lokacin da a shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa a Buhari ya je rashin lafiya aka kai shi asibiti, wanda ga wasu ma har an gina mai kabari, ba haka ba ne, ana jiran zo a rufe shi. Dan na san ƴan shi'a da suka ce wallahi ba zai dawo ba. Akwai wanda suka ce in dai Buhari ya dawo sun bar shi'a, ba sai da ko sun bar shi'a ko suna yi har yanzu. Mu kuma muka yi ta addu'a Allah ya dawo da shi, sai Allah ya dawo da shi, yanzu ya gama shekara 4, ya kuma ƙara 4, nawa kenan? Kuma har gobe yana nan 9, zai kuma kasancewa nan. Da shi ita mutuwar ba addu'a ka zai kashe wani ba, sai lokacin da Allah ya sanya masa mutuwar yayi yake mutuwa. Da shi sabi na'am na'am
Abokinmu ne aka yi makami a siyasa ba ta sai aka kira shi a ba ta kwana kuka ya saboda gudun matsala ma ya ce kawai ya zuwa Abuja.
na'am ba ta so, na'am. Eh Na'am.
Bai haka ne ba, amma aka
Ya Allah. To kaga ita wannan tana guje mishi kada ya je ya shiga cikin wani yanayi, kila suna cin dukiyarsa ta halak. Yana cin dukiyarsa ta halak. An kira shi cewa ya zo ya shiga siyasa, ana tura mishi manya manyan wasu kuɗaɗen, wala Allah ba abin da ba alkhairi, tace kamar ba ta son yi, tace sai ce to in ko kai sai ka mutu. Yace zai yi. Ka je na abin sai da aka ce kamar to ya je Abuja amma ta jirgin sama zai je. Yana hawa jirgin sama, jirgi bai faɗi bai kuma kafin a sauka ya mutu. Illa Allah yana nufin sa alkhairi ne, kai da shi dukiyar da ba Allah ta'ala ya samu dace. Wa mata Abu Ubaida bi ta'un, Abu Ubaida ya mutu da wannan annobar, wal maut bihi shahada, mutuwa da annoba kuwa shahada ne. Wa fariha Abu Ubaida, Abu Ubaida yayi farin ciki lamma zahara ta'natun fi kaffi, lokacin da wani alamun suka yayi bayyana a hannunsa. Wa qala, sai ke cewa kun ga wannan sukan da aka min ta hanyar Allah, wallahi ma ahabba anna li makanaha humaran ni'am, ba zan so a ce a bani jajayen raƙuma a madadin wannan sukar da aka min ba, na fi son wannan sukar fiye da a ce zaban jajayen raƙuma. Idan aka ce humurun ni'am, abin da suke fada a babi na raƙuma, Laraba sukan ce aka ce humurun ni'am su ne mafi tsada da girma da kyawu a cikin raƙuma, kuma ana samun su jajaye ne. To ya kasance su ne irin wanda Larabawa suka fi so. Wasu sukan ce humurin ni'am a samu raƙuma masu ciki. Sai ce wallahi wannan sukar da aka mai ta hanyar Allah, yana farin ciki da ganin wannan sukar fiye da a ce za a bashi jajayen raƙuma masu yawa don saboda a ce a janye masa wannan sukar. Ya fi son wannan sukar da mazaikal da jajayen raƙuma. To Abu Ubaida rayuwarsa ta zo ƙarshe. Wanda ya masa sallah ko shine Mu'az bin Jabal radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Anan ne malai ya kawo mana wani abu nubza, wannan kaɗan kenan daga cikin rayuwar Abu Ubaida, inda Abu Ubaida ya bar duniya kenan, ya yi shahada ne ta Atta'un Imwas. Annoba da aka yi na garin Imwas shine dalili silan barinsa duniya. Kuma dama wanda rubutacce ne daga Allah, haka Allah ta rubuta masa, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Jama'a wannan su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka yi aiki, waɗanda suka ba da rayukansu, yau muka samu addini da cikin sauƙi. Dan Allah, daga farko da muka ɗauko bayani kan Abu Ubaida zuwa nan, baka ji ya kamata ce ka mai addu'a ba, kyakkyawan addu'a ba? Kowa ya ce wannan tabbas ya cancanci a masa kyakkyawan addu'a, saboda ya yi abin da ya kamata a masa addu'a. To don Allah, ya za ka ji idan ka ji wani yana zaginsa? Za ka ji daɗi? Shin wanda ke zaginsa za ka yi tsammanin mutumin kirki ne? Mutumin arziki ne? Shin mutumin kirki zai ci mutuncin mutumin kirki? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa shi musulmi tsakanin musulmi da musulmi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ka zagi musulmi dan uwanka, wannan fasikanci aiki ne, mummunan aiki ne, fita daga imani ne. Ka zagi musulmi dan uwanka, ka yaƙi musulmi dan uwanka, ka yi fada da shi, kafirci ne, amma ƙaramin kafirci. Amma yanzu ka kalla daga cikin musulmin ma waɗanda suka fi daraja, waɗanda manzon Allah ya ce khairul quruni qarni, suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda ya kai su alkhairi, sai ka samu ɗan ƙarshen da wanda bai iya ɗahara ba, ɗahara bai iya ba, bare fa ya iya sallah. Kuma sallar tun daga ɗahara ake gyaro ta, ko ba haka ba ne fa? Wanda bai san yayi kamata ya ɗahara ba yana cin mutuncin waɗannan al'umman. Ai ka abuta wallahi bai kamata kai da shi ba, ko abota bai kamata kai da shi ba. Samu har kullum in dai ya bayyana gare mu kai ɗan shi'a ne, musamman ko mummunar shi'an nan masu cin mutuncin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to ka sai mu da kai mun sa kafan wando ɗaya kenan, ba mu ba kai, ba ma yin ka kuma ba ma yin mai yin ka. Ko kana son mu ba ma son ka, wallahi alazim, ko kana son mu ba ma son ka. Dan idan zaka so mu kaso waɗanda muke so, waɗanda ta dalilin su ta hanyar su wannan addini ya zo mana.
Ashe ma ce yana son mu ƙarya yake yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya muna muwafaka. Anan karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. A muna da marasa lafiya da yawa. Daga ciki akwai mai gidan wanda kuna sani, amma insha Allah yanzu Allah ta'ala ya sa yana samun sauƙi, Allah ya kara mai lafiya. Akwai limamin mu gaba ɗaya wanda yake shine Malam Mamuda, insha Allah shi ma yana fama da rashin lafiya, muna masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Dukkan su Allah sa jinya ya zamo abin da kafara gare su, da sauran marasa lafiya waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba gabaki ɗaya na musulmi, Allah ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mu da lafiya, ya ba mu ikon amfani da lafiya gurin bauta masa, kuma ya ba mu abin da lafiya za ta ci ta samu ƙarfin ibada. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. Ga abubuwan da ke faruwa cikin kasuwa yau da kullum muna gani, muna fatan Allah ya sa zo mana alkhairi. Zai kasance muna tsammanin cewa ba alkhairi ba ne, sai Allah ya muna canji mafi alkhairi, Allah ya masa da wannan mafi alkhairi. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.